Nazari kan halin da ake ciki da kuma abubuwan da ya shafi Najeriya da Nijar da kuma yadda alaƙar jamhuriyar ta Nijar ɗin da Najeriya za a iya cewa ta samu nakasu a daidai gaɓar da za a iya cewa aka shiga rikici tsakanin wato Nijar ɗin da ƙungiyar ECOWAS. Babban dalilin da ya sa jamhuriyar ta Nijar ta rage ganin kima da mutuncin Najeriya, duk da sun kasance uwa ɗaya uba ɗaya, kuma an kasance wato akwai alaƙa mai matuƙar ƙarfin gaske. Sai dai kuma zuwan Tinubu ko kuma shigar Tinubu cikin wannan lamari wato na shugabancin ƙungiyar ECOWAS za a iya cewa ya janyo ma Najeriya gagarumin baƙin jini. Duk da yake dai za a iya cewa akwai fahimta tsakanin musamman ma Firaministan jamhuriyar Nijar Mr. Lamine Zeine ya tabbatar da cewa 'yan arewa 'yan Najeriya, musamman ma wato yankunan jihohin arewa, jihohin da suka shafi Katsina, Kaduna da kuma Sokoto da kuma jihar Kano, na ba su matuƙar gudunmawa wajen nuna ƙyamar Faransa akan irin ibtila'i da kuma wato ƙoƙarin jefa su cikin yanayi da take. Sai dai kuma babban abin da za a iya cewa ya ƙara shafar 'yan Najeriya ko kuma ya janyo baƙin jini tun lokacin da aka katse ma jamhuriyar ta Nijar wutar lantarki da sauran abubuwa wanda ya za a iya cewa wato wannan takunkumi ne ya zo daga ECOWAS. Ana dai ganin cewa ƙungiyar ta ECOWAS tana ba da umarni ne, kuma ana samun umarnin nan ne daga ƙasashen Turawa, musamman ma ƙasashen Faransa da wasu sauran ƙasashe a Afirka. Za a iya cewa dai an haɗa kai ne da irin waɗannan ƙasashe ko kuma ana amfani da Najeriya ne wajen wato yin amfani da ita har ake naɗa mata shugaba wato na ECOWAS ɗin daga Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Ba don komai ba sai don haɗa gaba a tsakanin waɗannan ƙasashen da suka daɗe suna alaƙa mai kyau da juna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo. A yau za mu ɗan tattauna ne dangane da kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya. Sai dai kuma za a iya cewa a yanzu haka jamhuriyar Nijar ɗin ta fi alaƙa da ƙasashen Mali da Burkina Faso. Sakamakon cewa su ne ƙasashen da suka goya mata baya 100%. Yanzu haka dai 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, na jin ciwo da raɗaɗin wato abin da ke faruwa a Nijar. Kasancewar dukkan abin da ya shafi jamhuriyar ta Nijar wato zai dawo ya tare ne a yankin arewa ko kuma ma ya fi addabar mutanen yankunan arewa wato bisa ga al'ummar ta Nijar. Wannan yana ɗaya daga dalilin da ya sa wato kima ta rage da kuma mutuntaka ta rage a idon wato jamhuriyar ta Nijar na wasu daga cikin shugabannin na arewa.